Taba ganin an yi wa kurma a tasha. Alƙur'an sai da mota ta cika wani ya rabo ce kai. In banda Najeriya an rena hukuma, a ina gurgu zai ɗauki fasinja? Gurgu ya gurgu ce ya ɗau masu lafiya. To a hawa hawa tafiya zai yi. Shi ya kaga duk inda ya ga tirela ya raba ku, ya samu abokai guragu. Bayan Allah ya ce kar ku jefa kanku a halaka. Kawai kar.
Kuma da an rena mai wa'azi sai a turo ɗan sanda. Rannan fa ina wa'azin haka wani ya zo, "Malam, ka san ni ko waye?" Na ce, "Mani ne kai. Zan ɗaure ka." Na ce, "Ba a sel ba, ka kai ni katanga ya juju wa Majuju. In ma baka mata a hanyar wa'azi ba, a banza gobe za ta kashe ka a hanyar makoli." Dole a yi wa'azi a faɗi gaskiya. Talaka, ka bi uwarka, ka bi ubanka, duk manyan ƙasar nan ba uban da yake, ba uban da zai ma wani abu. Da za ka kai ka taɓa jin an yi shi da talaka a rediyo? A samu talaka a rediyo a yi shi da shi, kai ka taɓa ji? Misali, a samu wani mai goba ko mai karas ko mai ɗata ko mai gwanjo a ajiye shi a rediyo Freedom ai ta bugowa yana faɗan matsalar talaka, kai ka taɓa ji? To in za a yi hira sai a duba wani tsohon macuci wanda tun muna yara suke cutar Najeriya, tsofaffin iska, tsofaffin 'yan caca, tsofaffin maciya 'yan mata, wanda za su kama lojan.
Suka haɗu a jaka jaka, jaka nawa? To sai abin da Allah ya yi. Yanzu kwanaki wani a jaka ita ko mota Allah ya haɗa shi da tantan. Kawai ya bugi tantan suka yi buji buji. Naman sama a kwalta aka riƙa kankara.
Yau ga ni ga malam.
Ita kwa tantan nan tana tsaye tana sulu. Kai tantan me za ta yi? A can ma an ce kurame ne suke yin ta. Ka san ku shi kurma ba ha'inci, ko kwadago ka sa kurma sai kana yi kana kai.
To kai ɗan talaka ba da gidi kai ba, ko uwarka kai, ko ƙamas ka haɗiya kana kashin adaban sulama. In ka ga an ɗauke ka aikin ɗan sanda kana ɗan talaka, duk iliminka sai dai ka ajiye ilimin ka fito a kurtu. In talaka suna da gima a tura kurata mota biyu garin, talaka ya ci uban talaka. Yan sandan talaka masu rigima talakawa, ku je ku kashe kanku. Amma su idan suna sha'awa, ‘ya'yansu su yi aikin ɗan sanda, academy suke tura su ta Wudil, makarantar ɗan sanda. Kaga ɗan mai tsitsin yaro da suta ɗaya, ɗan manya ne. Shekara ta 40 a sajan duk furfura kayan koma, salaranka da ƙyar ike kai ka wata. A turo ɗan hakimin garin a wata 9 ya zama ASP, ya fito ya aike ka sayan ayaba. Ku ƴaƴanku suna ina? Suna gidan honorable. A jika ƙwaya a bokiti da wiwi da adina da gariyo da roci da balalin. Ɗan takara ya ce ina duna, ya ce can honorable.
Ina leƙawa sai na ga buhunan gishiri a bubbuɗe, algafata mala, amma da na taɓa sai na ga taya aka ƙona, garin taya ne. Idan aka haɗa simintin, la malam, dole a haƙura a tafi wuta. To ya za mu? Dole a tafi wuta. Wallahi tallahi Alhaji, sai na ga garin taya. Wai idan aka haɗa simintin za a buga bala, sai a ɗebo garin taya sai a zuba, sai a murshina, sai a buga bala, sai ya gashi baki kirin, sai ka rantse da Allah tsurar siminti ya je baki, nan kwa garin taya ne. Daga Legas za a kawo manja arewa, a dama koko duro ɗaya, manja duro ɗaya, sai a haɗa, a samu jawa a zuba, a samu dogon itace, a juya a juya, a ɗure a cikin garewa ne, a kawo ƙauye, a kai birni a sayar. Shari'a sai lahira. Yau hata talaka na ƙauye in zai kawo akuya kasuwa da daddare sai ya sa ya ɗan wake. Ruwan ɗan waken shi za a da. Malam, ka hararu ubanka wanda ya mata akan kanya saboda yunwa. Suna na Alhaji Abubakar Jikan Malam, kwaikwayon kura kashe ka alhaji barin ka takaici. Kai, kai, kai mana shiru ko ka fita waje. Kuma duk kuɗinka, duk mulkin, to me nake nema? Ni ba wai ba laya zan sayar ma ba. Duk ko sadaka ka ban ba lada. Wallahi ina da duk annabawan Allah ba shi ma zaune. In ka ji mai wa'azi ya sai laya, a sai garin magani ku ban dan Annabi Muhammad, uwarka ce ta saka wa'azi. Ba shi yasa da aka daina almajiri ba, sai ya ga mutum da ɗan jarin miliyan 1 ya wa almajiri, yar miliyan 1 mutum zai riƙe ne wa almajiri kallon banza. Duk annabawan Allah ba shi ma zaune. Wanda ya fara wanzanci a duniya Annabi Shisu, fawa Annabi Hudu, fatauci sana'a ce ta manzon Allah, kafinta Annabi Nuhu, kira Annabi Dawuda, baban Annabi Sulaimana.
Yanzu ka je kamfanin Obajana, mai kamfanin ɗan Kano ne, amma in ka ga mutum a cikin jib yana hawa, arne ne ko kwara. In kana neman musulmi a kamfanin, sai ka zo wajen 'yan dako wanda za su ɗauki siminti a naira 20 20. Duk makiya annaba ne manya, amma 'yan dako da direbobi, kai ka taɓa ganin direban siminti in yamuri? Duk yaran Hausawa ne, tafi ka mutu. In ma an kwankwaɗe ka, mota tana da inshora. Kuma sai an magana ka ji na shege a rediyo, tana da inshora. Kuma sai an magana ka ji na shege a rediyo, ai masha Allah, ana taimako da azumi, ana kunu. Na zuba kunun a wani waje, kunun banza, kunun uwarka. Wani shege, kai talaka ka kiyaye kunun masu kuɗin nan, billahi lazi zaka sha kunun alaka kai. A riba shi a lahira sun yi badaka da biliyan 1, ya ce a irin kuɗin ne kunu, ya ce duk ku har haɗo ka daku a lahira. Baba da saboda Annabi Muhammad. Kana tafiya kuna zance da motar, in gudu ya gudu ta ce a rage taya ba iska, ta nuna ma, ta nuna ma kwana, ta nuna ma rami. Daga nan Jigawa in za ka Kano, in ka seta motar, billahi lazi wanda za ka je gunsa in baya nan za ta gaya ma. Allah ya tsinewa mai ƙarya. In ka yi baƙi, ta ce bayan mataho mun yi baƙi. Ko fashi da makami ake, mota za ta ɗauko hoton ɓarayi ta sama akan sikirin, ta ce fashi ake, sauran kilomita ka za mu tadda ɓarayin.
Wannan kwano na shara da ya kira manajan ya ce, to wannan ƙanina ne, uban mu ɗaya, kullum ya zo ka bashi miliyan 1. Allah ya tsinewa mai ƙarya, wallahi sai da aka ba alhajin haƙuri miliyan. In ba dan an ba alhajin haƙuri ba, sai ya raso ya haukace. Kullum miliyan 1. In ya kwana 2 bai je ba, da ya zo sai a ce ga ta jiya, a haɗa mai miliyan 2. Ya zo ino ƙera ha kullum ma sai ya kalle ka ya ce za ka yi kyau da 100,000. Sai da kwana 12 ina balantiya bai je ba, yana zuwa aka ce ai kwana 12 kenan, miliyan 12 aka afka mar. Da kansa ya je ya tsuguna ya ce a ya haƙuri ya.
Malam Jafar malami ne na musulunci, in an ci da aƙida duk duniya ana ƙaruwa da Malam Jafar wajen ilimi. Yana sallah a masallaci, aka je aka sa bindiga aka harbe shi da asuba, shari'a sai gaban Allah. Balle kai karaman shege wani ibaka adda ta wa kaza a tsare yan an taba a buge, ya zo da 'ya'yansa don kaga yarinya da riga rabin yadi saboda tsabar rashin mutunci, rabin yadi ba kuma a danka riga. Rigar iyanar in ta miƙa ana ganin cibiyar, in ta sunkuya ana ganin gadon bayanta, ta ɗame ana ganin shatin dress ɗin. In ka ganta sai ka rantse da Allah carici ce yan mambulu, nan ka safiya ce yan Malam Sa'idu. In lokacin sallah ya kuma sai gan uban a sahun gaba a daidaita sau kashe dan ya shigo, kai uban waye shigo da kai? Kai yaro tsugunna.